A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan mun yi sallar juma'a lafiya. A yan uwa, kullum malamai cewa suke a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. A tsoron Allah nan abu ne mai girma, abu ne mai kuma za mu iya kiran shi mai wahala. Amma ga wanda Allah ya sauwaƙe mawa, ga wanda Allah ya yassare mawa, abu ne mai sauƙi. Shi tsoron Allah shine jagora na rayuwarka gaba ɗaya. Tsoron Allah shine idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarta ya ce ga abin da za a yi, sai a yi ƙoƙari a aiwatar da shi. Ka ji tsoron Allah. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a bar abu, sai a yi ƙoƙari a hana zuciya. To shine ka ji tsoron Allah. Da kuma kyawawan ayyuka, domin shi imani yana tare da jin tsoron Allah. Kamar yadda muka sani cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Imani yakan ƙaru ne da kyawawan ayyuka, da kusantar kyawawan ayyuka, da bin Allah da kuma ɗa'a ga Allah. Saɓon Allah kuma yakan sa imani ya ta raguwa, ya ta raguwa, ya ta raguwa. Shi yasa rayuwarmu duk ta zama abin da ta zama. Tun daga sama har ƙasa haka muke. Kowa so yake ga damar kowa, kowa so yake ya shige ma kowa. Ba amana, ga ƙarya, ga cin amana, ga hassada. Kowane ɓangare ka ɗauka, ban cire maka ko ina ba. Kama daga shugabannin zuwa masu kuɗin, zuwa 'yan kasuwan, zuwa malaman, zuwa talakawan, zuwa attajiran, zuwa mata da maza. Gaba ɗaya duk an haɗu a wajen saɓon Allah. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala yake ɗanɗana mana abubuwan da muke cikinsu. Babu wata mafita, babu kuma gurin tsira, sai dai ga Allahn nan ka dawo masa, to a nan fa za ka ga aikin Allahn, Allahn, Allahn ne. Amma idan baka gano wannan sirrin ba, to ka ga abubuwan da za su yi ta faruwa da kai a rayuwa. Sai ka saurare ni da kyau ka ji, sai ki saurare ni da kyau ki ji. Idan kika ga waɗannan abubuwa suna faruwa a kanki ko a kanka, to kar ka zargi kowa, ka je ka zargi kanka. Matsalar daga gare ka take. Na farko, rashin tattalin arziki na kasuwanci. Wasu sai su dingi faɗa, jifansu aka yi, an musu asiri, an yi kaza. Duk kasuwancin da suka ɗauko suka sa a gaba, sai abu ya lalace, sai abu ya taɓarɓare. Sai a ce an sa mun hannu, an sa mun hannu. Mm-mm. Kafin a sa maka hannu, koma kai ƙwanƙwasa, ka ga menene alaƙarka da Allah. Sannan ƙunci na rayuwa. A duk lokacin da za ka haɗu da mutum, za ka ga fuskar shi a murtuke, fuskar shi a yamutse, ko da yana da kuɗi. Zuciyar babu natsuwa, babu sanyin zuciya. Kullum cikin firgici da tashin hankali. Ka je ka binciki kanka, ka binciki kanka tsakaninka da Allah. Cututtuka, yau ciwon yau daban, gobe daban. Yau wannan ibtila'i daban, gobe daban. To aka ce ka zauna ka natsu, ka ga menene alaƙarka da Allah. Wani sa'in sa kake yi da Allah wanda Allah ya ce kar a yi, ka ce sai ka yi. Dukkaninmu mun san abin da muke yi. Daga ni mai magana da wanda suke saurare na, kowa ya san irin abin da yake yi mai kyau da mara kyau tsakaninsa da Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi ya sa waccan magana ta Sayyidina Umar radiyallahu anhu tana nan muna maimaita ta. Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu, waznu a'malikum qabla an tu'zana lakum. Wai ka auna ayyukanka mana ɗan uwa, kafin ranar da za a auna maka. Kai ma kanka hisabi kafin ranar da za a yi maka. Wani malami ya ce shi ne duk bayan sallar isha'i sai ka zauna ka ga wasu kurakurai, wasu kusa-kusai ka yi a wannan ranar. Sai ka yi ƙoƙari ka nemi istighfari, ka yi salatin annabi, ka yi nafilfiloli, ka nemi gafarar Ubangiji. Abubuwan da kai na alkhairi kuma ka roƙi Allah. Allah ka karɓa mu, Allah ka karɓa mana, domin ba aikin ba, karɓuwar.
Wannan kenan. Sannan ka ga ba an jarabce mu da kashe-kashe. Yau ka ji can an kashe mutum ɗari kaza, yau an yi kaza, yau an yi kaza. Babbar fitinar da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake ji mana tsoronta kenan. A lokacin da ya tara sahabbai yana musu bayani akan fitowar Dujal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani ƙaulin ya share yini guda yana ma sahabbai bayani kan matsalar Dujal da masifarsa da bala'insa da zai afko. Sahabbai suka ce sun ji tsoro kamar ma a ce Dujal ɗin yana nan ne bayan bishiya alabi. Da yadda Manzon Allah yake tsoratar da mutane da ke musu wa'azi. Suka tsorata. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ku tsorata, idan lokacin da zai zo ina nan, na isan muku. Amma idan bana nan ga alamomin shi. Daga ƙarshe mai Manzon Rahama ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk da wannan tsoratarwa da kuma wannan irin firgici da kuke tsoro na Dujal, babban abin da nake ji muku shine fitinar ku a cikinku, irin abin da ke faruwa a yanzu. Babban fitinar da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinjina yake tsoron ma wannan al'umma shine fitinin da za su fito daga gare ku. Wannan ƙabila ta kashe wannan, wannan ƙabila ta murƙushe wannan, wannan ƙabila tun daga zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka fara irin waɗannan abubuwa ga su har yanzu. To me mafita? Babu mafita, babu gudun gudu, babu gudun tsira, sai dai a bi Allah. Ka gyara halayenka, ni ma in gyara nawa. Mata ba sa yarda da mazajensu na aure. Maza ba sa yarda da matayensu na auren sunna. Iyaye ba sa yarda da 'ya'yansu na cikinsu. 'Ya'ya ba sa yarda da wato da iyayensu. Malamai ba su aminta da ɗalibansu ba. Ɗalibai ba su aminta da malamansu ba. 'Yan kasuwa ba su aminta da masu siye ba. Masu siye ba su aminta da masu siyarwa ba. Mai awo bai aminta da mai kawowa ba. Mai kawowa bai aminta da mai awo ba. Haka muke a cakuɗe, a yamutse. Dole mu samu matsala, kuma dole ne ka nemi hannun gyara. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Komai ya fito fili. Malamai suna nan suna iya faɗakar da al'umma akan haɗarin wannan rayuwa da kuma gidan gobe da za ka tafi da zan tafi. Wanda zan iya tafiya yanzu, za ka iya tafiya yanzu. Ku duba yadda muka tsinci kanmu. Yau a ce wannan ta kashe wannan, yau wancan ya kashe wancan. Kwanan nan aka yi wannan a Kano, yanzu ga wani a Bauchi, ita ma ta ɗauka ta daddaba. Haka ake ta tafiya. Muna tafiya kamar lokacin maguzanci, kamar lokacin da ba a aiko Manzon Rahama ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sa gaba ɗaya cututtuka suka yi mana kamun dimin murti. Mata kullum kira malam bani da sha'awa. Ya za a yi in samu maganin sha'awa? Ni ban sha'awa. Maza su ce ni ma bani da sha'awa. Kullum na je kaza kaza wajen iyali bani sha'awa. To ya za ka samu sha'awa? Ya za ki samu sha'awa ba kwanciyar hankali, ba sururi? Ita wannan wato ibada ta kusantuwa da iyali sai fa da natsuwa, sai da sururin zuciya, sai da kwanciyar hankali ake samu. Da yawa wasu mun mu'amalance su da cewa ba su da kwanciyar hankali ne, shi yasa sha'awar ma take ɗaukewa. Saboda haka mu dawo mu bi Allah. Mu za mu bi Allah, ba Allah ba ne zai bi mu. Haka ƙa'ida take. Idan muka bi Allah za mu samu kyakkyawar rayuwa a duniya, kuma mu je lahira mu samu babban rabo. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya. Allah ka shiryar da mu, Allah ka karɓa mana ibadojinmu, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka warkar da marasa lafiyar mu, matayen masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Waɗanda suka samu ƙaruwan aure Allah ka sa albarka a ciki. Waɗanda ba su yi ba Allah ka fito musu da mazaje nagari. Mata ka ba su mazaje nagari, maza ka ba su mata nagari. Mutanen da za a alfahari da su a ranar tashin ƙiyama, wanda za mu haɗu a Jannatul Firdausi muna bishara wa juna. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.